Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin labaran Kannywood daga nan Hausa Post TV. Dan yau ne barkan ku zuwa nan channel ɗin, ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa sanarwa ta yadda mun ga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode. Fitacciyar jaruma wacce aka fi sani da Sadiya Haruna mai saɗa kayan mata a harkar online, wanda a kwanakin baya ta zo ne daga wani garin inda 'yan ma'aikata ta zawo Kano tana zaune, inda ma'aikatan Hizba suka yi ram da ita akan tana sakin abubuwa yawa inda ba su dace ba a harkar online. Sai dai kash, an yi zuba sun jawo wannan jaruma wannan, kuma ta ɗau darasi akan abin da suka mata, inda suka ce za su kai ta gidan horon yara domin ta kori ilimi kuma har ta koyi da shi. Amma duk da haka sun sasanta da wannan jami'ai na Hizba, inda jarumar ta zo ta yi bidiyo tana ba da mai haƙuri akan abubuwan da suka faru, kuma ta yi alkawarin ba za ta sake abin da take yi ba a online, kiran social media ga Facebook, Instagram da dai sauransu. Jarumar ta ƙara da cewa duk abin da ya faru yanzu ya riga ya wuce, kuma tana fatan ba za ta sake ba, za ta ci gaba da sana'o'in da ta saba yi, kiran sai da kayan mayamaye na mata da sauran abubuwa da suka dace na wanda za mutum mai aure zai iya siya. Ta ƙara da cewa ko kana wani garin zaka iya siyan magungunan ta, kuma zaka iya siyan duk abin da kake so, amma za ka ba da kuɗi ne kuma za a turo maka kayanka, kuma za su zo har inda kake. Tana fatan kuma kowa zai san inda adireshin ta yake a garin Kano, kuma har ya je ya sai kaya. Ta ƙara da cewa ita har yanzu tana sai da kayan mata kala-kala, duk mai so ya je zai siya, kuma zai same ta a social media, a Instagram da dai sauransu. Idan yana barka zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen mu. Mun gode.
Hausa Post, gidan labarai da rahotanni.